Yaɗa wa'annan kamar wani aiki ne wanda wannan ba daidai ba ne. Ai duk sanda wani ya faɗi magana ba daidai ba a janibin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, in akwai dama, babban abin nema ma ka toshe kunnenka, kada a same ka kai da kake yaɗawa ko kake nuna wani ko kake mai ake cewa sharing da sauransu. Wannan laifi ne, laifi ne. Yadda yake ya tabbata ga Imam Malik, Allah ya ƙara yadda a gare cewa wani ya faɗi wata magana ta katobara a gabansa. Imam Malik ya ce, yo ai shi za a yi wa ladabin da ake wa wanda ya irin wannan laifin. Ya ce ai shi ɗin nan da ya faɗa ya hakaito ne maganar wasu ne. Ya ce to ai mu ba mu ji daga bakin wa'ancan ba, daga bakin ka muka ji. Shi yasa ashe wajibi a yi ƙoƙari, a yi ƙoƙari a ga irin wannan maganganun an bar yaɗa su. So da yawa wasu gani suke wata gwaninta ce yaɗa su, ba gwaninta ba ce. Abu na biyu a gurguje, yadda yanayi yake nunawa, shine mu ƙara dagewa wajen yin addu'a Allah ya fidda ƙasar nan tamu lafiya. A yanzu ƙasar nan tamu tana cikin guraren da kafiran duniya suka zira wa ido. Ba abin da suke buƙata illa su ga ƙasar ta ƙara dagulewa. Wannan ya kawo har ake yaɗa cewa wai ai ƙasar nan kashe Kiristoci ake, wai kashe Kiristoci ake. A majalisar dattijai ta Amerika akwai wani Bayahudi, ɗan majalisar dattijan ne, sanata ne, yake gabatar da ƙuduri cewa ya kamata a ɗau mataki akan Najeriya saboda ba abin da ake a ƙasar nan sai kashe Kiristoci. Wanda duk da cewa ƙungiyar Kiristoci ta ƙasar nan ta ce maganar ba gaskiya ba ce, ana kashe-kashe a ƙasar nan, amma kusan ma wanda aka fi yawan kashewa musulmi ne ba Kiristoci ba. Amma duk da haka, ƙarƙashin maganar nan akwai wani abu wanda mai tunani wajibi ya sake tunani a kai. Inda duk kaga irin ƙasashen nan suna faɗar magana irin wannan, to ba su da manufa sai ya za su tarwatsa ƙasar. A da yawa maƙiya addinin Musulunci sun daɗe da sa ƙasar nan a gaba, duban cewa ƙasar nan, musamman mu nan ɓangaren, musamman Kano, na cikin guraren da aka fi kishin addini. Duk da ɓannar da ake, amma ana kishin addini. Don gurare za ka je da yawa wanda ake da'awar ƙasashen musulmi ne, amma ka tarar masallatansu ba sa cika irin yadda masallatanmu suke cika. Ka tarar wasu ɗabi'un na Musulunci ba za ka same su a cikinsu ba yadda za ka same su a cikinmu. Shi yasa wannan ya sa Yahudawa, kafiran duniya, sun ƙura mana ido ƙwarai. Ya za a yi su ragargaza ƙasar? Ya za a yi su ɗaiɗaita ƙasar? Shi yasa wajibi 'yan uwa mu ƙara dagewa wajen roƙon Allah subhanahu wata'ala, Allah ya zaunar da ƙasar nan lafiya. Duk wata rigima da take motsawa ma, Allah ya kwantar da ita. Ba manufa ga Yahudawa irin su ga sun ɗaiɗai da mu. Allah ya mai musu da kaidinsu a kansu. Allah ya mai musu da duk makirce makircen da suke a kansu. Allah ya kiyaye mu, ya kiyaye mana addini, ya kiyaye mana rawukanmu, ya kiyaye mana dukkunanmu, ya kiyaye mana mutuncinmu, ya kiyaye mana iyalanmu, ya kiyaye mana gidajenmu da garuruwanmu da ƙasarmu. Albarka Annabi sallallahu alaihi wasallama. Kuma Allah ya maimaita mana baki ɗayan mu yadda muka haɗa a nan, Allah ya haɗa mu a gaban Annabi sallallahu alaihi wasallama, ya zama mun samu karɓuwa a wajensa. Allah ya sa gaba ɗaya mu, kowa a cikin mu ya samu karɓuwa wajen Annabi sallallahu alaihi wasallama. Allah ya ƙara mana san Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ƙara mana biyayya ga manzo sallallahu alaihi wasallam. Dukkan abin da yake damun mu, Allah ya yi mana. Abin da ke damun kowa a cikin mu, Allah ya maganta masa. Dukkan bukatu da kowa yake da suna alheri, Allah ya biya masa. Magabata, Allah ya jaddada rahama a gare su. Yara, Allah ya riko da hannayensu. Allah ya ɗora su bisa tafarki na shirya, ya yassare musu dukkan tafarkin alheri na duniya da na lahira. Allah ya maimaita mana. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh.